Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
Gobe ya ku zuciyar umma matasa, rayuwar ku ku kama girmanta, ku tashi ku daina wasa.
'Yan uwana matasa, ina muku lale maraba a cikin shirinmu na dandalin matasa wanda muke tattaunawa akan burin matasa. A bari fara da kai, Malam Idris.
To, ina jin kamar
Yani kuɗi, yani kuɗi masu gidan rana.
na'am. Ƙwarai.
Yani so da yawa idan muka ce burinmu, yani buri akan kuɗi, za ka tara duk yadda aka je aka dawo, dole wannan kuɗin nan shine ƙarshen abin da muke son mu samu.
Ƙwarai.
Yanzu ko duk magana da kai kan kamata ya ce ya zama na kaza, ya zama na kaza, ya zama na kaza, ya zama na kaza. Za ka tana zubin tun daga gida, kamar ɗazu muka yi magana kafin mu je hutu mu dawo, yani batun kuɗin nan shine abin da aka gina mu akai. To yanzu yaya za mu iya canjawa ya zama na burinmu shine kawo gyara da ci gaba ga al'ummarmu, ba wai kawai shi tsoron kuɗin ba ne shine muke son mu samu. A'a, za a samu kuɗi sannan kuma za mu iya kawo gyara.
Tabbas lokaci bai ƙure ba da za a yi wannan maganan canji akan cewa za a gyara mutane, a juya musu hadafin su ya tashi daga kan kuɗi ya kuma kan kawo gyara da ci gaba ga al'umma. Wannan kuma zan iya cewa iyaye su ne matakin farko wurin cusa ma yaran su ra'ayin cewa to kuɗin da Allah ke kawo shi na farko, amma ka sani ga haƙƙin da ya dace kai akan ka. Sannan kuma bayan iyaye sun yi nasu, malamai nasu da iyaye suke zuwa makaranta su za su taimaka musu cusa musu abin da ake kira hubbul watan, ban san ya to san ƙasa haka a cikin zuciyarsu cewa to kaga in suna son ƙasar su ko sun samu kuɗin za su yi amfani da kuɗin su taimaka ma ƙasar su gaba ɗaya da za a ta zama tana da cikin manya-manyan ƙasashen da za a riƙa kwatance da su a duniya haka.
Yani son ƙasa.
Bayan iyaye sun yi nasu ma ba zan iya cewa su kenan ba. Sannan mu ma a cikin mu kamar misali wanda suke kamar hala kamar matsayi irin namu haka, ya kamata mu riƙa ma abokanan mu kamar khutba kan cewa to nasiha kan cewa to me hadafin mu a nan wurin.
Muna musu nasiha.
Kamar ni yanzu na baro gida da komai na zo ina karatun, to idan na gama karatun me zan yi? Na karanci wani ɓangare na karatun, to ta yaya zan yi amfani da shi in kawo gyara wurin al'umma wanda gaba ɗaya yan uwana, ina nufin yan uwana ba ina nufin yan uwana, yan uwana gaba ɗaya, yan ƙasata gaba ɗaya, amma gaba ɗaya ya za su yi amfani da wannan karatun da ni, wanda shine ni buri na haka.
Yan uwa, yan uwa, yan uwa ne babban babban gida.
To kaga in aka haɗu da iyaye da malamai da abokanai suka kawo nasu gaba ɗaya, Allah da za a samu wannan abu.
To masha Allah, bari mu amsa wannan kira. Na'am. Awatif daga Saudiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am Awatif.
Ina fatan kuna lafiya.
Lafiya kalau, ke ma kina lafiya? Ina miki ale maraba a cikin shirin dandalin matasa wanda muke tattaunawa akan burin matasa. A ban sani ba wannan Awatif, me zaki ce ne akan menene burin mata matasa akan kuɗi? Shin kuna son kuɗi ko kuma a'a, ko babu ruwanku da kuɗi?
A gaskiya yawanci
Yawa, ina jinki.
gaskiya kan mu ba ruwanmu da ba ruwanmu a ce wai sai mai kuɗi za ka aura. Ba shi ba ne ba wannan mutumin dai ne wanda ya san Allah da addini shi ne ya kamata mutum ya aura, wai ba mai kuɗi ba, don kuɗi ba ne duniya ne.
To amma misali wannan kina magana ke, amma misali wannan Awatif, ke wannan kina magana kanki yake magana ko kuma kina magana mata ne gaba ki ɗaya?
Yiwuwa za ka
Saboda yanzu kusan a gaba na zaki tarar gashi nan a na'am, zaki ta irin su Facebook da sauransu, mata suna sa kansu kan cewa suna neman wanda iba wa miliyan 50 baya da mota kaza da mota kaza kafin ma iya neman su.
A'a, ina ba shakka da kwai da yawa masu irin haka, amma yawancin su ba sa yi, amma gaskiya yawanci masu yi shi ne ya faka in aksar.
Na'am, ina jinki.
Amma yawancin su kamar ba laifin matan ba ne, kamar sakaci ne daga iyaye.
Yau wato ba laifin mata ba ne, yani sakaci ne daga iyaye ba su nuna musu kan cewa ba wai kuɗi ba ne shine komai, a'a.
Yawanci dai yake dai yawa.
Yau ba wai kuɗi ba ne shine komai, a'a. Yani abin da za a samu yani na zaman tare da za a yi da kuma gina al'umma da hana barna.
Gaskiya ne.
To shi kenan wannan Awatif, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin. Allah ya da lafiya.
Yau Yawwa, mun gode. Malam Idris, bari in ɗauki in koma wajen Malam Isa.
Ina jin kamar. Isa.
Malam Isa, yani Malam Isa ya magana yake ce mu yani kamata a ce iyaye sun yi kaza, sun yi kaza, sannan da malamai da sauransu. To yani zaka tara iyaye suna cewa mu muna musu magana amma matasan ne yanzu kansu baya ji. Yani zaka tarar an mashi, an ce mashi la ba kuɗi ba ne, ba wani ce ni ba son ka kawo mun komai, ka je kai karatu. Amma gobe jibi za ka baya karatu, baya ƙoƙari a karatun, amma za ka tarar shine ya je neman kuɗi, shine yayi kaza, shine yayi kaza.
Ana samun wannan. In ka ga haka ta kasance ɗayan biyu, ko shi uban ko iyayen ba su yi ƙoƙari sun tankwara shi tun yana yaro ba, tun da ka san an ce itace tun yana ice tun yana ɗan yaki tankwara shi ɗaya kenan, ko kuma sun iya bakin ƙoƙarin su amma hakan ta ci tura, sai Allah ya jarrabe su da wannan baya jin maganar su. Shine kawai wannan. Amma kuma duk da haka ba za su wai kare ba su iya kan cewar su dinga nuna yaro abin da ya dace. Sannan kamar yadda Malam Idris ya faɗa, su ma malamai, ko malaman makaranta ne ko malamai ne masu faɗakarwa a cikin al'umma, ya kamata su dinga nuna jama'a muhimmancin taimakekeniya a cikin al'umma da za a samu a ci gaba. Yanzu idan ka duba misali, bari in baka misali daga ita Najeriya inda ni na fito. Za ga masu kuɗin suna da yawa.
Na'am.
Musamman ka ɗauka misali, ka ɗauka a arewacin Najeriya, za ga wannan mai kuɗi ne, wannan mai kuɗi ne.
Na'am.
Akwai layin ma da in ka je za ga dukkan masu kuɗi ne, ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
Amma kuma duk da haka ai ba a sami abin da ake so na su sauran jama'a ba, duk da cewa ga kuɗin.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda kai magana kuma a baya, ba wai za su je su dinga ɗauka suna wai rarraba musu, suna bin suna, a'a, su buɗe musu wata hanya wanda bai da ƙarfi ya samu abin yi.
Na'am.
Sai da ka san ta rayuwa akan da ka ba mutum naira 20 kullum yana zuwa yana karɓar naira 20 kullum, gwara a ce a ranar farko ka nuna masa yadda kullum zai dinga samun naira 2 har rayuwar, har ƙarshen rayuwarsa. To haka idan aka yi haka shine za a ce eh, ana da kuɗin kuma sun yi amfani an cimma wani hadafi da ake so.
To, malam da ice buri, idan muka ɗauki burin matashi akan kuɗi, akwai matashin da za ka tarar ya kammala karatun shi.
Na'am. Na'am.
Yanzu a haka yani iya yani ga kwalin shi a hannun shi, amma ya rasa ya za a iya samu aikin da zai samu kuɗi. Za ka tarar iya zaune iya ta jiran ya za a samu, ya zai samu abin da zai gina gidan shi kan shi, wato ya aure, ya samu ya fara rayuwa sabuwa, ya zai ci abinci, ya zai duka. Yanzu ya zama mishi wani abu da yani a kwanakin baya har mutane mutuwa suka yi wajen
Neman na 'yan kwastam ko?
neman aiki, ga kwalayensu amma babu aiki. Yawwa, to mu yanzu tambaya a nan shine, shi matashi, mace ce ko namiji, ya me ya kamata yi wajen neman kuɗi?
Na'am.
Tunda dole ko da ya gama karatun shi ko me ya gama zai nemi wannan kuɗin. Shin zai jira ne sai an bazo an bashi aiki, ko kuma a zai yi ƙoƙari ne ya ga aikin da ya dace da zai iya yi ya samu kuɗin, musamman ta hanya mai kyau?
To tun da ka ce haka, ta hanya mai kyau da dama ita ce hanyar da ya kamata mutum ya samu kuɗi, saboda a yanzu yadda abubuwa suka lalace gaba ɗaya, za a bi wannan maganan a ce dare ɗaya Allah kan yi bature. To mutum zai bi ta bayan gida ya ta kuɗi wannan lokaci ɗaya, wanda a ƙarshe ba zai iya tantance inda ya samu kuɗin ba.
Gaskiya.
Amma kuɗi na halal wanda ake so Allah ya sa musu albarka, gaskiya batu na gaskiya ba yi lokaci ɗaya suke zuwa ba. Ba kuma kana gama karatu zaka ce ai ni ina so in zama sakatare ko kuma ina so in zama.
Wato ban gane ba yanzu kenan haka kawai yanzu ku kuna nufin kenan da kanan ko da mutum ya gama karatu ba zai fara hawa manyan motoci ba?
A'a, ka sa kan burinka da yawa.
A'a, manyan motoci mutane suna hawa, ku ce mu ba za mu hau ba sai bayan shekara 30 mun gama tsofiya furfura ta fito?
To ai ni abin da na gani, kamar mutum ya kalli 'yan yatsunsu zai ga ba girman su ɗaya ba.
Na'am. To,
Abin da nake nufi da kuma za ga ai wanda ya riga ka kwana dole zai riga ka tashi. To ina nufin wanda ya riga ka fara aiki ba za ka taɓa cewa lokacin da kai ka fara aiki ba ka ce dole sai kun zo na wuri ɗaya. Kuma wannan aikin kowa sani levels level, mataki mataki ne, wanda in kai haƙuri lokacin ka zai zo za ka hau, ba ka hau mota ba har jirgi za ka iya kyauta da shi, in kai haƙuri lokacin zai zo ya same ka.
To, Malam Isa, yani kamar na tambaya, dole daga ƙarshe mutum zai zo ya nemi kuɗin nan.
Na'am.
To amma kuɗin da muke burin mutum zai hau, mutum zai nema, mutum zai nemi kuɗi ta hanya mai kyau. Dama mun riga mun sani ba kuskure ba ne ya zamana mutum ya nemi kuɗi. To akwai wanda su a rayuwarsu gabaki ɗaya ba su taɓa yin karatu ba. Su kuɗin suka samu. Da Allah a cikin masu kallon yanzu akwai irinsu. Yanzu kenan yani ya kasance burinsu kuɗi ne tun daga tashi, tun daga haihuwarsu har su mutu. Akwai kuskure a cikin babu kuskure?
To ai ba zan ce kai tsaye akwai kuskure ba, zan ce ko babu kuskure, kamar ina wani hukunci kenan.
To amma kai a ra'ayinka da kuskure?
Zai iya zama da kuskure, ya danganta da yadda ya zo. Misali kaga shi idan a ce ya taso a sana'a ne, wani tun da ka ce shi bai karatu ba, tun da za mu zaga wani karatu ke samu kuɗin, wani kuma sana'a ce, wani kuma gada zai, wani tara masa zai kawai ya gaji kuɗin. Kaga kenan irin wannan ba za a ce masa in dai zai sana'a ya samu kuɗin sa, ba zai zama kai tsaye za a ce akwai kuskure ba. Sai dai me ya kamata ya san ta hanyar da zai dinga samun kuɗin, yadda in ya kare haƙƙin Allah, sannan Allah ma sai kare shi da shi da dukiyar tasa. Za ga misali kamar wani za ga shi sana'ar da yake sana'a ce wacce yana saba Ubangiji a cikinta, gashi kuma yana samun kuɗin ba ya samun kuɗin ba, amma kuma kuɗin sai ka neme su ka rasa. Haka kenan idan ba abu ta hanyar da Allah ya ce abu ba, haka kenan ko da an samu kuɗin gashi za ga su, za ga ruwan kuɗin ka same su, amma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga sun ƙare kamar an samu su wuta. Haka kenan idan ya zama kuɗi ne hadafinsa, to ya kamata ya sa a gabansa, eh, kuɗi ne hadafina, amma kuma ta yaya?
To shikenan, wannan da yake lokaci ya fara mamayan mu, bari mu fara da kai Malam Idris. Malam Idris, kai yanzu a matsayinka na matashi wanda yanzu alhamdulillah yanzu ne kake tasowa, menene burinka akan kuɗi? Kai kuɗi?
Gaskiya ni burina akan kuɗi, saratan ba zan ce ba na son kuɗi ba.
Na'am.
Amma A gaskiya ba zan ce ba na son kuɗi ba, saboda akwai inda zaka je in dai ba kuɗin gaskiya bai zama lallai a kalle ka ba, musamman ma muna sa da in mun gama karatu inda za mu je daidaita abubuwa haka.
Kai ma kana so kenan? Na'am.
To amma inda nake maganan kuɗi ba wai ni dai gaskiya ba na so a ce dai ni ban da shi sannan kuma ban da shi yayi yawa. Kasance dai daidai dai haka yadda zan fi ƙarfin bukatuna da 'yan uwana sun fi ƙarfin bukatunsu.
To shikenan. Malam, kai na san kai kana son ka zama na biloniya ne. Mene burinka akan kuɗi?
Ni ba mu haka da kai ba.
To ya mu haka da kai? To shikenan, me burinka akan kuɗi?
A kuɗi mu ba za mu ce ba ma san sa ba. Kai mu duk wanda ma ya ce mana ba ma son kuɗi, mu za mu ce to ya nuna mana bolar da suke zuwa, mu za mu je mu ɗiba. Eh mana, haka ne.
Na'am.
To ba za ka ce ba ka son kuɗi ba, dole kuɗi kana son su. Dole bukatunka na yau da kullum da kuma bukatun wanda suke ƙarƙashin ka, wanda nauyin ka da wani ya rataya a wuyanka, dole za ka so ka sauke wannan nauyin. Daman ka san ba komai za ka biya bukatunka yadda ya dace ba 100%. Dole dai za ka rage, kamar yadda Malam Idris ya faɗa da ya ce mutum yana da rufin asiri masha Allah. In aka zo ɗan wata matsala ce wacce bata taka kara ta karya ba, mutum ya rufa kansa asiri. Wani ya kama matsala, dan uwansa ya taimaka masa ya rufa masa asiri, shine gaba ɗaya rayuwar.
To shikenan, daga nan zan kira masu kallon mu a duk inda suke, su ma za su iya bibiyan mu a Facebook, sai su rubuta mana menene burin su akan kuɗi, nawa suke son su tara, mu gani in Allah ya kai mu a yani shiri na gaba abin da suka rubuta za mu sanar da masu kallon mu. Daga nan nake yi wa masu kallon mu godiya tare da Malam Isa Tijani na godiya, sannan kuma muna yi wa Malam Idris Umar godiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka alkhairi. Sai mun ƙara haɗuwa a cikin dandalin matasa wanda za mu tattauna akan burin matasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba da gudunmawar ku ga taku matasa, in fa kun ba da ta daidai to falada za ku amsa. Ya samari ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya ku ne matasa. Ci gaban mu a rayuwar nan ayyana hannun matasa. Ci gaban mu a rayuwar nan ayyana hannun matasa. Ci gaban mu a rayuwar nan ayyana hannun matasa.
Africa TV 3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV 3.
Don kyakkyawar tarbiyya.
Da wayar da kan al'umma.
Africa TV3
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka. Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.